Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU za ta yi zama na ƙarshe domin yanke hukunci a dangane da yajin aikin da take yi. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya za ta fara yi wa masu baburan haya rijista a Najeriya. Gwamnatin jihar Katsina za ta baiwa mutane 3,000 horo a dangane da tsaro domin kawo ƙarshen matsalar a faɗin jihar. Rundunar sojan sama a Najeriya ta hallaka mayaƙan Boko Haram da dama a maɓoyarsu da ke dajin Sambisa a jihar Borno da sauran wurare. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Talata 25 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara. Yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta ce za ta duba yiwuwar janye yajin aiki da take yi ko akasin haka a zaman da za ta yi da mambobin ƙungiyar ranar Lahadi. Ƙungiyar za ta zauna da mambobi da masu ruwa da tsaki a ƙungiyar a ranar Lahadi 28 ga watan Agustan da muke ciki. Wani daga cikin mambobin ƙungiyar ya shaida wa jaridar Punch cewar ƙungiyar za ta gana da masu ruwa da tsaki ne a Abuja. Ƙungiyar za ta baiwa mambobinta damar tattaunawa a jihohi domin samar da matsaya ta ƙarshe dangane da yajin aikin da take ciki. Gwamnatin tarayya ta ce ta kammala samar da daidaito ga dukkanin matsalolin da ke tsakaninsu da ƙungiyar. Sai dai gwamnati ta ce ba za ta bayar da damar biyan albashin malaman na watanni da suka shafe suna gudanar da yajin aikin ba. Idan ba a manta ba, ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya sun fara yajin aikin ne a ranar 14 ga watan Fabrairun shekarar 2022 da muke ciki domin jan hankalin gwamnatin ƙasar domin cika musu alkawarin da aka ɗaukar musu tsawon lokaci. Garuruwa 13 ne ambaliyar ruwa ta lalata tare da rushe gidaje da dama sanadin ruwan sama a jihar Filato. Ambaliyar ta faru ne a ƙaramar hukumar Langtang ta Kudu a jihar ranar Litinin. Mutane a garin sun bayyana cewar ɗaruruwan mutane ne suka bar muhallinsu, sannan wasu gadoji suka lalace. Jama'ar garuruwan sun ce an shafe awanni da dama ana ruwan sama ranar Litinin, lamarin da ya haifar da ambaliyar ruwan har ta ta'adi a garin. Wasu daga cikin shugabannin yankin sun watsa yadda lamarin ya faru a kafofin sadarwar zamani, ciki har da shugaban ƙaramar hukumar Vincent Benjamin Bulus. Mutanen da lamarin ya shafa sun roƙi gwamnatin da ta taimaka wajen ganin ta rage musu raɗaɗi a bisa abin da ya same su. Tuni masana suka bayyana cewar akwai yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwan sama a jihohi da dama, ciki har da mafi yawa daga arewacin Najeriya. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC na shirin fara yi wa masu baburan haya rajista. Kwamandar hukumar a yankin Okitipupa a jihar Ondo ita ce ta bayyana haka a yayin ganawa da manema labarai yau Talata. Ta ce wannan matakin an ɗauka ne da nufin taimakawa ɓangaren tsaro yadda za a daƙile wasu ayyukan da ake aikatawa da babura. Sannan matakin rajistar da za a yi wa babura za a yi ne a dukkanin jihohin Najeriya domin daƙile miyagun ayyuka da ake fama da su. Za a fara rajistar ne ga masu baburan haya, kuma hukumar za ta fara kama waɗanda ba su yi rajistar ba kamar yadda za a fara a nan gaba. Ta ce rashin yi wa baburan da ake haya da su rajista shi ne yasa ake samun ƙaruwar ayyuka na miyagun laifuka da hakan ke ci gaba da kawo barazana ga tsaro a Najeriya. Shugabar ta shawarci masu baburan haya da su bi dokokin da aka zayyana domin kaucewa fushin hukuma. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana wato ra'ayoyinku ko babu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako kan lamba 08096399266.
Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam JNI ta yi kira ga gwamnatin tarayya da shugabannin hukumar sojin Najeriya domin tabbatar da adalci akan kisan babban malami a jihar Yobe. Hakan na cikin wata sanarwa da babban sakataren hukumar Dr. Khalid Abubakar Aliyu ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce wajibi ne a hukunta duk masu hannu a ciki tare da bayyana hukuncin a duniya domin ya zama izina ga na gaba. Ƙungiyar ta nuna kaɗuwa akan wato a dangane da kisan Sheikh Goni Aisami, wanda wasu sojoji suka harbe shi tare da ƙoƙarin karɓe motarsa. Sanarwar da aka fitar a madadin mambobin ta na ƙasa sun yi Allah wadai da kisan malamin, wanda suka siffanta shi wato suka siffanta hakan da cin amanar ƙasa. Wasu sojoji sun hallaka Sheikh Goni Muhammad Aisami bayan ya rage musu hanya a jihar Yobe, wanda hakan ya girgiza al'umma. Jami'an tsaron sa kai sama da 3,000 ake sa ran za a baiwa horo a jihar Katsina tare da shirin baza su sassa daban-daban domin kawo ƙarshen 'yan bindiga. Mutane 500 daga cikin waɗanda aka baiwa horon sun samu horo ne daga jami'an tsaron wato 'yan sandan kwantar da tarzoma a jihar. Tuna aka aike da wasu daga cikinsu, wato waɗanda aka baiwa horon, zuwa ƙananan hukumomi a jihar. Mai baiwa gwamna shawara akan harkokin tsaro Ahmad Katsina shine ya tabbatar da haka a yau Talata. Ya ce akwai wasu mutane 600 da aka baiwa horo kuma ana shirin rarraba su zuwa ƙasashe wato wasu ƙananan hukumomi a jihar. Ya ƙara da cewa tsarin baiwa mutane horo akan tsaron za a haɗa kai da sarakunan gargajiya domin samun nasara daga tushe. Ahmad Katsina ya ce gwamnatin na shirin bayar da horo ga mutane 3,000 domin ƙarfafa harkar tsaro a jihar ta yadda za a kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da samun nasarar kai hari wata maɓoyar Boko Haram da ISWAP a yankin wato Arewa maso gabashin Najeriya. Mai magana da yawun hukumar Edward Gabkwet shine ya bayyana haka yayin ganawarsa da gidan jaridar BBC. An kai hari maɓoyar 'yan bindiga wato 'yan Boko Haram ɗin ne da ke wasu sassa na dajin Sambisa, wajen da shugaban ƙungiyar da sauran 'yan ƙungiyar ke fakewa.
An kai harin yankin Tumbus na jihar Borno da wani yankin tafkin Chadi. Mai magana da yawun sojin saman a Najeriya ya ce sun samu nasarar kai harin ne bayan samun bayanan sirri a wajen da wato a wajen da akan wajen da suke fakewa. Sai dai zuwa yanzu hukumar bata fitar da alƙalman mutanen da suka kashe ba yayin da suka kai harin. Daga ciki wato sannan ya ce sun kashe da yawa daga cikin mayaƙan, kuma sun kai harin ne a ƙarshen makon da ya gabata. To masu kallon mu, duka daga wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa sai an ku.